Mu da yanda Iran ta dama haka za a sha a Gabas ta Tsakiya. Wasu muhimman abubuwa sun canza fiye da yadda mutane suke zato a ƙasa da kwana 7 na wannan rikici da ake fafatawa a Gabas ta Tsakiya. A halin yanzu Iran ita ce take da makulli ko na'urar sarrafa wasa ko kuma fafatawa da ake tsakaninta da manahukan ƙasashe na Gabas ta Tsakiya da ma ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya buƙaci a zamna domin a tattauna ta yadda za a kawo ƙarshen wannan rikici da ake yi, biyo bayan yadda ya fuskanci kashin shi yana shirin bushewa a Gabas ta Tsakiya har ma da 'yan koren shi. Sai dai ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta mayar da martani wanda bai zato ba kuma bai tsammanin jin wannan martani da suka mayar ba. Za mu zanta kai tsaye akan abin da ake wakana a Gabas ta Tsakiya da kuma yadda ake ciki, har ma da irin har-haren da Jamhuriyar Musulunci take kaiwa a wasu wurare masu muhimmanci na ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar Yahudawa. A ranar jiya shugaban ƙasar ta Amerika ya buƙaci a zanta ko kuma tattauna domin a ga yadda za a kawo ƙarshen wannan rikici, sai dai ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta bayyana musu kan cewa su suke da iko ko damar dakatar da wannan yaƙi, ba wai ƙasar Amurka ba. Wannan abu ya zo daidai da lokacin da al'ummar ƙasashen duniya suka yi matuƙar jin mamaki, musamman ma yadda suka ga ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta samu ƙwazo da ƙwarin gwiwa na ci gaba da rugurguzar muradai na ƙasar ta Amurka a Gabas ta Tsakiya da kuma ƙoƙarin shafe ƙasar Bani Yahudu daga taswirar duniya. Shugaban ƙasar Amurka a wata zantawa da aka yi da shi ya bayyana cewa ana gab da kawo ƙarshen wannan rikici, hakan ya sanya mahukunta na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci suka mayar da martani kai tsaye. Suka ce su suke da ikon fara wannan rikici, amma kawo ƙarshen shi yana ƙarƙashin hannu ko kulawa na Jamhuriyar Musulunci. Wannan shine ake nihi da cewa kun hwaro abu ba ku san yadda za ta ƙare ba, ba farkon ba ƙarshe. Wannan babban abu ne wanda ya sanya shugaban ƙasar na Amurka ya rasa zaune ko kuma tsaye, inda har ta kai shi ga yayi kira ga takwaran shi kuma shugaban ƙasa na Rusiya Vladimir Putin, kuma amini ga ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci. Wato muhimman abin da ya sanya shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya kira shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin shine kan batu na yadda aka bashi amsa a ƙoƙarin da yake na samun zare ko lalubo bakin zaren yadda za a tattauna domin a ga an kawo ƙarshen wannan rikici da ake fafata a Gabas ta Tsakiya a cikin ƙanƙanin lokaci, ƙasa da kwana 10. Mahukunta na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci sun bayyana mishi cewa a cikin watan azumi babu wata dama yadda za a yi a gana da shedanin mutum ko kuma a gana da mutum mai hali irin na Iblisi. Wannan shine amsa ko martanin da ƙasar Jamhuriyar Musulunci suka bayar kai tsaye ga Donald Trump, wanda wannan shine tilasta shi kan kirin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin akan yayi ƙoƙari ya shawarci ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci akan ayi ƙoƙari a kawo ƙarshen wannan rikici, kuma su dakata ko su rage yadda suke harar wurare masu matuƙar muhimmanci ga ƙasar ta Amurka, kuma a sassauta yadda ake babbake ko hallaka wasu jami'ai na ƙasar ta Amurka, musamman ma sojoji a bas bas ko sansanin sojoji na Amurka wanda suke Gabas ta Tsakiya. Wannan shine ake cewa rana zafi inuwa kuna. Baya da haka shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya yi magana da manema labarai, idan ba mance ba, a ranar jiya Litinin da daddare, inda ya zanta da manema labarai, inda ya ta yi musu farfaganda da abubuwa marasa asali bare tushe. Wato kun san shi dai kamar yadda yake. Da lokacin da aka kafa mishi abun magana, lokacin da yake zantawa da 'yan jarida, surutu kala-kala, wani ma sai ka rasa menene ma'anar shi ko kuma menene manufar shi. Ya ta surutai iri-iri kala-kala, inda wato a cikin surutan nashi, bayan da ya gama farfaganda shi, kai tsaye ya bayyana makoma ga kuma irin jarumta da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take da ita, inda shi kanshi ya bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta yi babban tanadi wanda ƙasashen duniya ba su taɓa zato ko tsammani ba, kuma wannan abu shine babban dalilin da ya sanya ta samu dama na hara ko samun nasara ko galbobi akan abubuwan da take har musu a ƙasar su, wato a ƙasar wato mamaya da kuma ƙasashe na Gabas ta Tsakiya, inda suke samun arziki ko kuma suke gudanar da abubuwan su na samun kuɗaɗen shiga. A cikin batun nashi kuma ya bayyana cewa wai sun shafe duk wasu wurare masu muhimmanci na ƙasar Jamhuriyar Musulunci, inda kai tsaye wani ɗan jarida ɗan ƙasar Faransa ya yi mishi tambaya kan cewa to kenan hotalwa ne ko kuma iblisai ne na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci suke ci gaba da hara wurare masu muhimmanci da kuma babbake ƙasar Bani Yahudu ko kuma kakane. Nan kai tsaye mutumin kasarkin surutu ya yi tsit kamar an cire mishi wuta ko kuma an hudda mishi batir. Bai ba da amsa akan wannan tambaya da aka yi mishi ba ko kuma martani da aka yi mishi ga da ga gaba da gaba. Wato shine ake cewa ɗan jarida wanda baya tsoron kota kwana. A ɓangare ɗaya kuma shi shugaban ƙasar na Rasha, shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya bayyana wasu abubuwa wanda za a iya cewa ma mutum ne kamar wanda yake da taɓin hankali. Wato a duk lokaci ɗaya wai ya bayyana cewa sun samu nasara tun a cikin wannan fafata da ake tun lokacin da suka ga bayan shugaban juyin juya hali, wato Al-Khamenei, shugaban ƙasa ko marigayi na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci, wanda a farkon fafata wannan aka ga bayan shi ko kuma aka shahadantar da shi. Wato wasu abubuwa idan kana sauraron shi, in kana sauraron wannan mutumin, sai ka ma rasa me zaka ɗauka ko kuma menene abin taɓawa a cikin wannan zance na shi. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da yake faruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Sai kuma mu dawo abin da yake faruwa a cikin gida ita Jamhuriyar Musulunci ko kuma a cikin ƙasar ta gadan-gadan. A ci gaba da bincike da Jamhuriyar Musulunci take akan masu hannu ko leƙen asiri, musamman ma ƙungiyoyi na 'yan leƙen asiri na ƙasar Bani Yahudu da kuma ƙasar Amurka wanda suke da matsuguni ko suke basaji a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci. A ranar yau Talata an bayyana kama sama da mutum 30 wanda ake zargin su kai tsaye da aikin leƙen asiri ga ƙasar ta Bani Yahudu a ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Wannan yana nuni da cewa ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta dukufa wajen ganin cewa sai ta fitar da duk wasu masu mummunar ɗabi'a ko 'yan leƙen asiri na ƙasar ta Bani Yahudu da kuma ƙasar Amurka wanda suke ba su bayanan sirri na abubuwan da suke gudana a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci. Har ma ana zargin su da ci gaba da hura wuta, har ma da ƙoƙarin haddasa wasu fitintunu a cikin ƙasar, makamancin abin da ya faru a watan da ya gabata na tayar da tarzoma akan abin da ya shafi zanga-zanga da wasu abubuwa wanda za a kiran shi da baraka ta cikin gida. Wannan babbar hikima ce kuma aiki ne mai matuƙar muhimmanci. Wato mutum 30 a halin yanzu suna tsare a hukuma ko ga hukumomi na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci, ana ci gaba da binciken su da tabbatar da cewa suna da hannu wajen wannan abu da ake zargin su. Haka zalika za a ci gaba da faɗaɗa bincike wajen ganin cewa an kama duk wasu masu hannu akan wannan aiki ko leƙen asiri ga ƙasar ta Bani Yahudu da kuma ƙasar Amurka a wannan fafatawa da ake ko kuma a wannan zama na yau da kullun da ake a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci da kuma fafata da ake a Gabas ta Tsakiya. Wato wannan babban nasara ce kuma abu ne wanda zai kawo sauƙi akan fitintunu da bayanan sirri wanda ƙasashen suke samu akan kanta ita ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci. Wato babban nasara ce idan mun diba ta wannan fannin. Batun abin da ya shafi ruwan wuta kuma, har zuwa yau ranar Talata wannan da maraice, ƙasar Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da fafatawa ko har wurare masu matuƙar muhimmanci akan ƙasar ta Bani Yahudu da sauran sansanin sojoji na ƙasar Amurka wanda suke a Gabas ta Tsakiya. A halin yanzu ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta lashe takobi kan cewa matuƙar dalilai ko abubuwa wanda suke cikin sharɗa ko kuma wasu wanda za su ba da dama ci gaba da tattaunawa akan batu na tsagaita wuta a wannan fafata da ake, shine ƙasar Amurka ta kwashe duk wasu 'yanci raninta wanda suke Gabas ta Tsakiya sa mayar da su gida, kuma ta yarda kan cewa ba za ta sake buɗe wani sansani a Gabas ta Tsakiya ba, wato ta mallaka ko ta mayar da Gabas ta Tsakiya ta zamanto intatta kamar yadda take a lokaci ko shekarun da suka gabata. Wannan shine sharaɗi. Haka zalika za ta shafa ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci lahiya ta ci gaba da yin duk abubuwan da take so a cikin ƙasar ta, wato babu tsoma baki ko farfagandi akan abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya. Haka zalika uwa uba ita kanta Jamhuriyar Musulunci. Wannan su ne biyu daga cikin manya-manyan sharuɗa wanda ake ganin ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta gindaya ma ƙasar Amurka akan wannan batu ko sulhu da ƙasar ta Amurka take ƙoƙarin ta ga an yi. Idan ko ba haka ba, za a ci gaba da fafatawa har sai babu ta gani a wannan rikici da ake fafatawa tsakanin ɓangarori guda biyu. Wato za a iya cewa harshe ya juye da mujiya. Lokacin da ƙasar ta Amurka take ƙoƙarin ta ga ta matse ƙasar Jamhuriyar Musulunci kan ta hana ta yin abubuwan da take so, a halin yanzu ita kanta ƙasar ta Amurka tana gab da rasa wasu muhimman wurarenta, wurare wanda suka yi mata ko ina a faɗin duniya wajen samun kuɗaɗen shiga da baza komarta na iko a fuskar duniya, har ma akan abin da ya shafi tattalin arziki. Magana ake ta super power. Yanzu ana ina wani batun super power? A ƙasa da kwana 10, ƙasa ɗaya wadda ƙasa an rena ta ake gani kamar za a murje ta, wato kamar giwa za ta taka kiyashi, haka ake gani za a murje ta ƙasa da kwana 2. Sai dai kuma da ke ƙarfi na Allah ne, wato babu wani ƙarfi face ƙarfin Allah. Wannan shine ake cewa ƙarfi babu wani abu wanda zai yi ga abin da Allah bai nufa ba. Wato akwai mutane da dama wanda daga cikin mutanenmu, musamman ma masu fashin baki ko masu hasashe, ba su taɓa zato ko tsammani kan cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta kai wannan wuri ba ko kuma za ta iya samun wannan nasara ba. Amma sai dai mu da ke damun ma tuntuni mun yarda babu wani abu wanda zai gagari Allah, wato shine mai mayar da komin wahalar abu ya zamanto mai sauƙi. Ba mu yi mamakin shin haka ba, amma bisa irin namijin ƙoƙarin da Jamhuriyar Musulunci ta yi, babu wani mahaluki wanda zai ce wannan abu bai bashi mamaki ba. Muna ci gaba da bibiyar abun, wato irin har-harin da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take kaiwa a ƙasar ta Bani Yahudu, wanda a halin yanzu a yau wannan lokacin da muke muku wannan bayani ko kuma lokacin da muke ɗaukar wannan bidiyon, wato 10 ga wannan wata, a halin yanzu ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da harba rokoki a ƙasar ta Bani Yahudu da wasu sansanai na ƙasar ta Amurka a Gabas ta Tsakiya. Wannan abu babu wani batu na cewa za a canza, mayar da martani ne ko amsa ce kai tsaye a aikace ba tare da yin kalamai ba kan cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci bata shirya wani abu.
Mai kama da sulhu ba. Kun fara da wato kun ɗauko ko kun fara wannan yaƙi, amma mu kaɗai ne muke da iko ko damar da za mu iya ƙare shi. Saboda haka ku mayar da duk abin da, wato ku miƙa wuya akan buƙatunmu. Idan ba haka ba, mu shafe ƙasar Bani Yahudu daga doron duniya. Haka zalika mu ci gaba da babbake duk wasu wurare ko abubuwan ku wanda kuke takama da su a Gabas ta Tsakiya, domin wannan abu ƙaramin aiki ne ga Jamhuriyar Musulunci. Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci da.